To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. Masu kallonmu, wallahi ya buɗe mai wuta! Wallahi kafin mu gama gaisawa, shagon ɗan gosha ya farmaki shagon dogon Messi, Allah dai ya kiyaye. To gashi na an ƙara dawowa ne wato cikin wannan haɗari. Masu kallon mu, na wannan al'ada tamu, wasa mai kama da faɗa. Wannan muka gada na al'adar mu ta wannan ƙasar Hausa. Masu kallon mu, tsakanin dai shagon dogon Messi da kuma shagon ɗan gosha. Wallahi ashe ɗan banzan yaro ne shagon ɗan goshan shi ma. To masu kallon mu, wasa nan.
Alhaji Aminu ya haƙuri ba. Ba. Ba.
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, shagon ɗan gosha, shagon ɗan gosha. Wallahi ya so ma ya kai duka ya faɗi shagon ɗan gosha. Dukkaninsu dai yara ne masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Kai, ka dinga gyara mana.
Zamani ta shiga yana. Kai! Shagon nan gosha. Shagon Mai Takwasara, ka tashi ka shirya.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin dai shagon ɗan goshan da kuma shagon dogon Mesin. Masu kallon mu. Farin dai mai bakin wando shine shagon dogon Mesin daga ɓangaren wato Jamusawan
Da za a yi dambe, kowa ya ɗaura mishi a biya 'yan kallo kuɗin su.
Wato shagon ɗan goshan shine baki mai ɗan bakin wando, shi ma daga ɓangaren kudawan dambe. Masu kallon mu. To masu kallon mu, shagon ɗan gosha, shagon dogon Messi, shagon ɗan gosha, shagon dogon Messi.
Wanda ya gaji yau.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, shagon ɗan gosha, shagon ɗan gosha, shagon ɗan gosha, amma dai ina, shagon dogon Messi wallahi ya ce ba yanzu ba. To masu kallon mu, shagon ɗan gosha, shagon ɗan gosha, shagon ɗan gosha, wallahi shagon dogon Messi dai ya karɓi buga-bugai, amma dai wallahi shagon ɗan goshan bai kai shi ƙasa ba.
Tsakanin shagon ɗan gosha.
To masu kallon mu, kun dai ji ciyaman Batura Maye shine ya karɓi makirfon yake magana. Masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, shagon ɗan goshan da kuma shagon dogon Messi. Masu kallon mu, dukkaninsu dai yara ne matsakaita, kuma kamar ma kusan nauyinsu ɗaya. To ga dai wannan wasa nan, shagon dogon Messi, shagon dogon Messi, shagon ɗan gosha.
Ne ka ɗauka ɗaura yanzu ba a barin gidan dambe ba a yan dambe. Kai shagon ɗan gosha.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kai shagon ɗan gosha.
Tawagar mai girma tafi dakuwa Santurakin Baso, magayakin Bardan Zazzau Suleja, da kuma tawagar wato bindiga turakun yaƙi Alhaji Gamba Baba na 'yan kuzo. Masu kallonmu. Fafatawar Alhaji Aminu mai unguwa fiya-fiya na kudawan dambe da kuma Alhaji Aminu, wato Alhaji Ali mai zinare, shi kuma na ɓangaren Jamusawan dambe. Ko kuma Alhaji Manir ɗan Galadima da kuma Alhaji Nasiru Wamboy. Masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Lawai Mamu Abdullah Kwara lambar Loto, ga dai shagon ɗan gwashen kudawan damban nan. To masu kallon mu, wallahi ana artabu, wallahi suna damba. Masu kallon mu, shagon ɗan gosha, shagon dogon Messi. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, shagon ɗan gosha, shagon dogon Messi, shagon ɗan gosha, shagon ɗan gosha, shagon ɗan gosha, amma dai ina, wallahi shagon dogon Messi ya ƙi cinyewa. To ga dai wannan wasa nan, shagon ɗan gosha, shagon dogon Messi, shagon ɗan gosha, shagon dogon Messi.
A shafan kiɗa ɗan libe ya isa haka nan.
To masu kallonmu, Silaka ɗan Najeriya kenan a gaban Ashafan Buban ɗan Gulbin masu kallonmu. Zakakon Sanin Gurmaɗa kenan wanda da dukkan alamu kamar yau ya dira. To masu kallonmu, zakakon Sanin Gurmaɗa kenan masu kallonmu. To, mai ƙarfin Alin Ɗan Shago kenan da shi da zakakon Sanin Gurmaɗan, wallahi a shafan ɗan gulbi ya haɗa wannan wasa shi ma masu kallonmu. To masu kallonmu, lalin 'yan magen kenan wanda shi ma wannan tarihi ba zai manta da shi ba a wato garin Babura a jihar Jigawan Najeriya, wanda rana ɗaya ya yi kisa uku masu kallonmu. To masu kallonmu, tawagar ka ƙyale shi, ka ƙyale shi. To, tawagar zamani kenan, shagon Mai Takwasara wato na Dogon Ginga. To, nan kuma tawagar gidan Autan Mamman kenan masu kallonmu. Wannan shine wato dogon Autan Mamman na wato Jamusawan dambe. To masu kallonmu, ga wasa nan kuma ya haɗu tsakanin bahagon wato dogon Autan Mamman da kuma shagon zamani, shagon Mai Takwasara kenan na Ginga, ba sa'an yaro ba. Lokacin ka babu waɗansu, wato sai dai ba mu sha kallo ba domin ba a taɓa dambatawa ba tsakanin Mai Takwasara da kuma Autan Mamman. To amma dai ga yaran su nan sun haɗu, su ta haɗu.
Mai yan laya da hago na mai bulala za su sauka gidan nan. Na rantse da Allah a
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Ranar Talata kuma aljanin na maiwa, aljanin ɗan maiwa.
To ga dai wannan wasa nan, bagon autan, dogon Autan Mamman, shagon Mai Takwasara, sai dai sun rukume. To masu kallon mu, to ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Mai bakin wandon dai shine dogon Autan Mamman ɗin daga ɓangaren wato Jamusawan dambe.
Shi kuma shago, ayya ayya ya masu kallon mu, wallahi dogon autan Mamman ɗin dai ya sheƙe shagon Mai Takwasaran masu kallon mu. Eh, wallahi ya sheƙe shi, wallahi ya halaka shi. Babban kandami Alhaji Inusa mai agogo.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai da gari ci gaba.
To, Alhaji Shehu na jihar Sokoto, gare ka, ga dai bahagon sha'aiken naka nan na Jamusawan dambe, da kai da babban kandami Alhaji Isunsa mai agogo da Alhaji Usman mai kifi na Abatuwar Lagos, wanda ya ci kifin ka ya amai ba ɗan halak ba ne, shege ne Alhaji Usman mai kifi, babban bura uban nan, da kuma babbar tawaga Alhaji Baban Gida baka so a saba a bari na jihar Zamfaran Najeriya.
Babu sha'aike na ji ba ni na ga babu mazan fada sai mata. Amma ba akwai namijin fada ₦20,000 a kafa ɗin babu sha'aike.
To, Alhaji Shehu na jihar Sokoto, ga dai yaron naka nan bahagon sha'aike.
Kuda ya kisa bai bashi kuɗi. Akan me?
Ni ba kuɗe ne na kirki. Ina bayan Alhaji Tanko daraktan magina. To haka sai.
To,
Shikenan a rayuwar duniya babu yafiya? In yaro ya yi laifi ba a yafewa? Kuma laifin nan tare da 'yan mage suka yi shi, ya aka shi 'yan mage ya dawo ana ba shi kuɗi, shi wannan ba a ba shi.
To mi muke so wajen shi? Mi muke so wajen shi? Ba abin da muke so wajen shi.
Me yasa 'yan mage shi ma laifin da autan kuda ya yi shi 'yan mage
Muke mashi wada. Yan mage ya hau ya ba da haƙuri.
To wani dalili yasa shi yanzu a an bar shi yana dambe ana ba shi kuɗi amma autan kuda an hana shi?
Shi duk ba kuɗin kirki yana iya ba da suka tara shi.
Mu in ba su son autan kudawa, ka gane ni ina so.
Yawa da Rabe mun ba ku su da Rabe.
Eh, mu muna so.
Mun ba ku da shi da Rabe.
Eh, su yanzu su kawo takardar kora su ce sun kori a shi wannan autan kuda su kore shi, ni zan ɗauke shi gurmaɗa.
Ai ba ta ba kuɗin ke.
Eh, in dai ba so ne su kore shi.
Ni gaskiya magana ta ɗaya ce, ko Allah ana mai laifi gaskiya ya yi.
Eh.
Saboda haka magana autan Kudawa gaskiya kamata ya su ƙyale. Shi da ne wurin su. Kuma ko malum wani ya cikin sa ya kamata a yahi mai.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da shugabannin nan suke faɗa na Gurmaɗa da Kudawa akan da kuma Jamusawa akan dai wato autan Kudawa masu kallon mu.
Abin da zan ce, Gurmaɗa su yi haƙuri su ƙyale masa 'yan dambe, saboda kwata-kwata kuda 'yan dambe su wuce mutum huɗu ba.
Eh.
In suka tashi zan yi wa'annan biyun, autan Kudawa da Rabe, wa ya rage musu? Su musu ahuwa da Allah na roƙi arziki, na roƙi arziki.
To masu kallon mu, Alhaji Bashir Sikifar Naira kenan na wato Jamusawan dambe sakamakon ana dambe za ku dai ji ƙarshen wannan tattaunawa. To masu kallon mu, ga dai wasa nan kuma again tsakanin zakakon sanun Gurmaɗa da kuma wato mai ƙarfin Ali ɗan Shago.
Wani ya gani
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan ana bakacen 'yan banza tsakanin zakakon sanun Gurmaɗa da kuma mai ƙarfin Alin ɗan Shago masu kallon mu. Mai baƙin wandon dai shine mai ƙarfin Alin ɗan Shagon daga ɓangaren wato Jamusawan dambe, shi kuma zakakon shine mai wando wanda ya naɗe bulu-bulu daga Gurmaɗawan dambe masu kallon mu. Amma mai ƙarfin ya yi wato ƙorafi kan yana bugan mai ƙafa, sannan an ba da haƙuri. To ga dai wannan wasa nan mai ƙarfin Alin ɗan Shago Zakakon Sanin Gurmaɗa, mai ƙarfin Alin Ɗan Shago, zakakon Sanin Gurmaɗa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, mai ƙarfin Alin Ɗan Shago, zakakon Sanin Gurmaɗa. An ce a sha ruwa. Masu kallon mu, wallahi sun dambatu. Eh, sun dambatu. To masu kallon mu, ga dai wannan haɗari na biyu an ƙara dawowa na wannan wasa tsakanin zakakon Sanin Gurmaɗan da kuma mai ƙarfin Alin Ɗan Shago, masu kallon mu.
A mai ƙari ba sai gudu ruwa da gudu ruwa ruwa sadako ba a bugun ƙawa, ba a bugun ƙawa, ba a bugun ƙawa.
To.
Ba a bugun ƙawa. Ka bugi ciki amma ba a bugun ƙawa. Yawwa sadako.
To gashi nan dai an ƙara jawa zakakon kunne sakamakon ba a bugun kafa, masu kallon mu. Eh, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakanin mai ƙarfin Alin Ɗan Shagon da kuma zakakon Sanin Gurmaɗan.
Na ya gidan gala ba ne, ba neman suna sai an buga damba.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
La ilaha illallah, ana bugun kamar ƙari ba.
Ga dai wannan wasa nan, zakakon Sanin Gurmaɗa, mai ƙarfin Alin Ɗan Shago, masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi ya mai bugun bayan hannu, sai dai zakakon ya cinye. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, zakakon Sanin Gurmaɗa, mai ƙarfin Alin Ɗan Shago, masu kallon mu. To masu kallon mu, mai ƙarfin Alin Ɗan Shago ya farmake shi, amma dai wallahi zakakon Sanin Gurmaɗan shi ma ya cinye wannan farmaka da aka yi masa wallahi. To Bishir FKD, gare ka wallahi, mai girma Yariman Hiliya, kai ma bakin bajamushe ne wallahi. Bishir FKD, kai kuma ba gurmaɗe ne, mun sani. To masu kallon mu, zakako shi ma ya ƙara farmakarsa, sai dai mai ƙarfin Alin Ɗan Shagon.
Ina za ka zo mu? Ina za ka? Isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Ba kisa ba ne, a koma Ba kisa ba ne, a sha ruwa a koma.
An fita An ce babu kisa, masu kallon mu. Eh, an ce wato babu kisa. Eh.
An cika mai ido da shi. Amma ka san gobe za ku da 50,000. Kai da shi gobe akwai dambe 50,000. In ka koma wani ya buge ka, ka ja, ka sheƙa ba yi zance ya kare. Amma Naira 50,000 kai da shi, da aka wanke fuskar ka a kewaya.
Dinga gyara mana. To masu kallon mu, kun dai ji abin da ciyaman Aminu Nassan ya faɗa, zakakon Sanin Gurin Maɗan da Alin Ɗan Shagon za su yi damban 50,000 gobe idan Ubangijin mu Allahu ya kai mu.
Da mai ƙarfi ɗan Ali. Ina ɗan babu babu shi ake.
To masu kallon mu, lalin 'yan magen kenan, masu kallon mu. To, Bahagon Alasan ɗin kenan yake rawa sakamakon za su fafata wasa da shi da lalin 'yan magen. Masu kallon mu, lalin 'yan mage kenan wanda za su fafata wannan wasa shi ma na gasa da shi da Bahagon Alasan. Lalin 'yan mage wanda tarihi shi ma bai mantawa da shi, a rana ɗaya ya yi damba uku, ya yi kisa uku a wato garin Babura a jihar Jigawan Najeriya, masu kallonmu.
Mai ƙarfin ɗan Ali.
To masu kallonmu, to masu kallonmu, ga wasa na ya haɗu tsakanin lalin 'yan mage da kuma Bahagon Alasan na kaza ƙarfi ₦20,000, masu kallonmu.
Bahagon Alasan.
Lalin 'yan magen dai shine mai bakin wando daga ɓangaren wato
Damben kuɗi na saurara maka.
Kudawan dambe. Eh, tawagar su Sirajan Kudu kenan, tawagar su Adamu Haruna Soba, wallahi tawagar Alhaji Aminu Mai Unguwa fiya fiya na Kudawan dambe, tawagar Alhaji Lawai Mamu, tawagar su Lambar Loto, tawagar su Abdallah Kwara na jihar Jigawan Najeriya, masu kallon mu. Wallahi can kuma wallahi tawagar su Alhaji Hali Kwastance, tawagar su Alhaji Usman Mai Kifi, tawagar su Wato Musa na Garba maganin babban sa, Sabon Garin Gobir, jihar Sokoton Najeriya. Lali ayya! To wallahi an ce
Sai an koma in ma bai koma ba, ba kisa ba ne. Zamewa aka, ba kisa ba ne. Ba ma cewa na riƙa ce da agu.
Wallahi ya tafi. Wallahi kisa ne, wallahi kisa ne, wallahi kisa ne, wallahi kisa, wallahi ya tafi lahira.
Sannu da fama Baleri, sannu da fama ɗan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro, wallahi ba biɗo babba ba. In ka ji an yaba maulo, halama ba biɗo goge ba. In ka ji an yaba damben mutum, a mai kuri ba tuno batun shago ba. Ɗan Ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu.
To masu kallon mu, wallahi lalin 'yan mage dai ya ƙara yin ɓarna, wallahi ya sheƙe Bahagon Alasan ɗin. Masu kallon mu, gashi nan ana koya mai tatata, an ɗauka ba kisa ba ne ba, ashe wallahi sun kowa ya sungure mai hannu, ya zungure mai hanci wallahi, amma ya dawo. Abdallah Kwara da kai da Alhaji Tanko daraktan magina, wallahi wannan yaro naku ya sheƙe Bahagon Alasan, ya mai ci da tashi, wallahi ya mai ci da tashi. Masu kallon mu, sai gobe kuma idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu.